Jama'a barkanku da kasancewa da Hasken Alkhairi TV. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda ina gaisuwa ga sarkin tsafin duniya, amma dole ne mamakin ganinka, ganin hakan bai taɓa faruwa ba.
Ha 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 ha, bayyana ta ta zama dole saboda akwai aikin da zaki min wanda na fara. Tun sanda na sa aka sama mijinki san zuwa ƙauyen nan, na yi haka ne da manufofi masu yawa.
Kana nufin kai ne sanadin zuwan mu a yanzu?
Ƙwarai kuwa.
Hakan ya bata amsa. Me ke damun Sa'ad yanzu? Boka wani aiki yake son Momi ta masa? Me kuma Momi ta yi wa danginta da alama ba sa son su haɗu? A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura.
Abin da nake so da ke yanzu shine wannan babban ɗan naki, kin san komai game da shi, ko kina so na yi maki tuni ne kan shi?
Da sauri Momi ta durƙusa gaban boka. A'a, ba na son kai tuni akan abin da ya wuce. Ko me kake so ka ban umarni, zan yi yadda kake so. Kallon ta boka yayi cike da jin daɗi.
Ha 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 ha. Da farko yaron nan naki, ki yi ƙoƙari kar mai magani wanda ya san kan abubuwan da ku bil adama ba ku gani ya gan shi.
Murmushi Momi ta yi. Wannan aikin ai mai sauƙi ne. Duk yadda kake so kamar an yi an.
Dakata, ban gama faɗa maki buƙatuna ba.
Cike da tsoro ta ɗago kanta tana kallon shi.
Shazma,
ya faɗa cikin wata irin murya. Momi ta yi saurin ɗagowa. Shazma kuma?
Ƙwarai Shazma, in dai kina son buƙatun ki su cika, ki ci gaba da yadda kike, ya zama dole ki san duk yadda zaki yi Shazma ta shiga ruwa.
Ɗagowa Momi ta yi da alamomin tambayoyi a fuskarta.
Kar ki yi tambaya, kawai ke abin da nake so shine sauƙinki. Ha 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 ha.
Nan ya ɓace mata. Tashi ta yi ta koma kan gado cike da tambayoyi a ranta. Me ya haɗa boka da Shazma? Me yasa yake so ta shiga ruwa? Ko ma meye? Tabbas ya zama dole na yi yadda yake so, ko don samun fadata a hannun inna. In ma kashe ta yake so in yi, zan yi. Murmushi ta tana girgiza jikinta. Lallai na zata ba zan kuma samun dama ba, sai kuma gata ta dawo. Zama suka yi kan ɗan dutsen da ke gefen rafin, suna kallon ruwa. Shiru suka yi, kowa yana tunanin abin da zai ce ma ɗan uwansa. Amma Maryama, na lura ga wannan taki ba ta son magana. Me yasa ka ce haka? Kallon Shazma yayi ce. Gabaki ɗaya hankalinta baya kansu, cike take da takaici wanda bai wuce tana kallon ruwa ba amma ba halin shiga. Wannan ne damuwarta gaba ɗaya. Na ga tunda na haɗe da ku ba ta kula ni, magana ma sai taso take yi. Murmushi Inna Wura ta yi. Ba don ba ta son ka ba ne, amma ka ba ta dama za ka ga sauyi. Murmushi ya yi. To shi kenan Aisha, zan ci gaba da bibiyar ki har ki saba ki sake da ni. Ina fata ba zai ɗau lokaci ba har na koma birni ba ko? Dariya Inna Wura ta kwashe da shi. Bari na nuna muku wani abu, Inna Wura ta faɗa tare da tashi, inda ta sauka can nesa da su ta fara haɗa duwatsu. Gogon kuwa zuba ma Shazma ido yayi, wacce take kallon rafin kamar tana sauraron wani abu. Ka gani, hankalin shi na kan Shazma, yasa Inna Wura murmushi. Tabbas inda gaske Sa'ala yake son Shazma, za su yi soyayya mai zafin gaske. Ko me ta tuna kuma sai ta ɓata rai. Sai in wannan uwar tasa mai shigen jin kanta ta yadda ma tukunnan. Shazma tana sane da kallon da Sa'ala yake mata duk wannan lokacin, hakan ya sa ƙirjinta ke bugawa. Sa'al, Aisha, kun gani? Ta faɗa tana nuna masa hannunta ke ɗauke da duwatsu.
Karɓa nan ga naka. Ya miƙa hannunsa ta zuba mashi a ciki, sannan ta zuba ma Shazma. Bari na nuna muku yadda nake yi idan na zo. Jifa ta da dutsen cikin ruwa tana dariya. Sa'al hadda taya ta ihu. Ye! Shi ma ya tashi da niyyar za su jefa. Aisha na ƙoƙarin jefa nata, Shazma ta riƙe hannunta. Cike da mamaki su duka suka kalle ta. Cikin wani irin yanayi mai kama da tsawa, ta fara yi wa Inna Wura magana. Kar ki kuskura ki jefa. Kin zata mutane kaɗai suke rayuwa a cikin duniya? Ba ki tunanin me zaki jefa? Me zaki samu? Kwata-kwata in kika kashe wani abu a cikin ruwan fa. Dariya Sa'al ya kwashe da shi. Lalle Aishar tawa na da tausayi. Banda abinki, ai wannan ba komai ba ne dan ka jefa dutse a ruwa. Bata tanka mai ba, ta sauka ta kama hanya. Kallon juna suka yi, sai kuma suka bi bayanta. Suna kiran sunanta, amma ba ta da niyyar tsayawa ta saurare su. Da ƙyar Sa'al ya sha gabanta. Haba Aisha, mai yi zafi muna hirar mu, muna jin daɗi zaki ɗau fushi. Haba ki yi haƙuri kin ji? Ya faɗa yana kama kunnensa. Yadda ya abin haka nan ya sa ta je ya burge ta. Nan ya cika ta da surutu, ƙarshe dai har ta saki jikinta. Sa'al abin ya mashi daɗi, ganin zai samu bagas a ƙauye, koya ne zai rage zafi zamansa a ƙauye. Ɓangaren Inna Wura kuwa tunanin yadda abin zai kaya a duk sadda Sa'al ya gane da wacece yake tare. Ba su koma gida ba sai wuraren mangariba, sai da suka tabbatar ya raka su gidan mahaifiyar Inna Wuro sannan ya tafi. A zaure suka tsaya har ya tafi, suka samu suka koma sai da suka tabbatar bai gansu ba. Bayan kwana 4, yau kwanan mu ɗai-ɗai har 4 a gidan nan. Duk yadda zan yi yarinyar nan ta shiga rafi abin ya ci tara. Har wanki na bata, amma ina komai bata iya ba. Gashi boka ba zai taɓa yi min sauƙi ba.
Ha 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 ha, ki daina wahalar da kanki don wannan babin an gama da shi, yau za ta shiga ruwa.
Ta ya kenan? Dariya ya kuma yi.
Wannan ba huruminki ba ne, ki tsaya ki kallo, za ki sha mamaki.
Yana kaiwa nan ya ɓace ya bar ta zaune. Sallama aka yi, ganin wacce ke bakin ƙofar ya sa momi sun koyar da kai. A lallai dole ki sun koyar da kai Na'ima, tunda burin ki ki watsa mana ƙasa a ido. So sakanta ta hauyi irin borin kunyan nan. Sannan da zuwa gwaggwarakiya ƙarasa shiga ɗakin ta yi, ta nemi wuri ta zauna. Za ta gaishe ta Inna Rakiya ta dakatar da ita. Yanzu ke Na'ima abinda kike kin kyauta? Kenan a ce ba ruwanki da 'yan uwanki don iyayenki ba su raye? Tun da kika yi aure baki zo gida ba, ga 'yan uwanki wanda kuke 'yan uba amma sam kin ƙi su. Da mu baki ɗaya mai muka yi taɓa miki da zaki mana haka? Kin zo zuwan farko amma sai dai mu ji labari. Haba haba, sai yarki ke zuwa ko bata faɗa maki ba? Ita tana zuwa ganin gida amma ke sam sai ka ce ba uwa ɗaya kuke ba. Ko da yake ta ce ita ma haka kike mata. Cike da mamaki momi ta kalli Inna Rakiya, sai dai ba ta son ta yi musu, especially kan 'yar uwarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Nan inna ta yi mata faɗa, ƙarshe suka yi washe gari za ta je ta ba su haƙuri. Zanna suke tsakar gida suna hira da Inna Wuro, sai gefen Halil da ke fama da danne-dannen wayarta. Ya shigo da sallama, ya warke sosai, ba za ka ce akwai abin da ke damunsa ba. Dam, ta ji gabanta ya faɗi. Haka kurun ta tsanci kanta ba ta son kallon fuskar Shahid. Bayan sun gaggaisa da su Hadil da Inna Wuro ne ya kalle ta. Shazma ta so ki raka na ganin gari. Yi ta yi kamar bata ji shi ba har sai da Inna Wuro ta yi mata magana. Yayin da Hadil ta gama kulewa. Shazma ta ji an kira sunanta da irin muryar da tsohuwar nan da ta taɓa yi mata magana a cikin rijiya. Tsayawa ta yi tana kallon rijiyar. Shi ma kallon rijiyar ya yi cike da wani irin yanayi mai wuyar fassara. Sai ya juyo ya kalli Shazma. Je ki ɗauko gyale maza mu tafi kafin yamma ta yi. Juyawa ta yi da sauri don ɗaukowa, inda ta ƙara ji ana ce mata, Shazma karki bi shi ba. Ɗif ta ji muryar ta ɗauke. Dama wani lokacin tana jin muryar na mata hakan ya sa bata zargi komai ba, ta shiga ta ɗauko. Da za su fita, tsayawa ta yi tana waigar rijiyar. Shahid ya mata tsawa, ke fa nake jira. Ajiyar zuciya ta yi, suka fice tare. Tafe suke ba wanda ke ma ɗan uwansa magana, inda ta ga sun tunkari hanyar rafi. Da yake ta saba fita, Ita da Inna Wura da Sa'al zuwa rafi. Direct ya wuce gaban rafin tare. Ta ga yanayin wurin na sauya mata. Gani ta ya fara saka kafarsa cikin ruwan. Shahid, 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 kar ka shiga, ka zo mu tafi. Ta faɗa cike da tsoro da fargaba. Especially tunawa da ta yi tunda ta zo garin komi na ta yaƙi amfani. Juyowa ya yi yana kallonta yana dariya. Ha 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 ha. Ƙwayar idonsa blue suka koma wani haske. Take ta tana da rijiyar nan. Tabbas ta yi wauta da bata saurari maganar tsohuwa ba.
Kina so ki taimake shi kamar yadda ya taimake ki, to ki shigo cikin ruwan ki taimake shi.
Aka faɗa cikin wata irin murya tare da fecewa da dariya. Ji ta ana tumbul tumbul a cikin ruwan, ana "A taimake ni, please help, help me," da muryar Shahid. Ta ga ruwa na shanye shi yana juyi, da gudu ta isa bakin rafin. Ba tare da ɓata lokaci ba ta faɗa cikin rafin. Tuni komi na jikinta ya fara sauyawa. Wani abu ne ya fita jikin Shahid. Tuni idanunsa suka koma kallon Shazma, wanda ta koma siffarta ta ainihi. Zaro idonsa ya yi cike da tsoron abin da idanunsa ke gani. Tuni jikinsa ya saki ya kasa koda lumfashi. Ganin yadda ya koma cikin ruwa gaba ɗaya ƙara tada ma Shazma hankali. Komawa ta yi ta ɗago shi tana jijjiga shi. Sai dai Shahid baya iya komai, idanun shi na kanta. Ganin baya iya lumfashi, ga ruwa na ƙara wani irin juyi da su. Ya sa Shazma ta sa bakinta cikin nasa tare da kamo shi gaba ɗaya. Tana ƙoƙarin ceto ran shi ne kamar daga sama daga komi na komawa normal. Hatta jikinta hakan ya bata ƙarfin fito da Shahid, wanda a yanzu kam gaba ɗaya ya sume mata. Shazma, me yasa? Muryar wanda ta ji bayanta ya sa ta saurin waiga. Malik ne tsaye, rasa me za ta yi ta yi don farin cikin ganinsa. Kin san me zai faru da bana wannan wajen? Ya faɗa cikin faɗa, wanda hakan ya tabbatar mata cikin fushi yake da ita. Malik, ya zan yi? Dakatar da ita yayi. Kina nufin wannan bil'adaman ya fi ki ne da har kike neman salwantar da ranki? Saboda shi kike ƙoƙarin ɓata mana komai da muka shirya? Kin manta dalilin zuwanki wannan wurin gaba ɗaya? Kina ƙoƙarin wargaza mana wannan masarautar saboda wannan bil'adaman? Ban manta ba, amma ba zan iya kallon sa ya mutu ba. Shazma, me haɗin ki da su? Kar ki manta abin da ya kawo ki, ba ki zo don ki cece su ba, ko don ki kashe kanki, kina ji na ko? Ganin da gaske ransa a ɓace yake sa ta fara bashi haƙuri. Ya Malik, ina Umma? Sai a lokacin ya yi mata murmushi. Tana gaishe ki, amma da ta san abin da kika aikata yau, lallai da ranta ya ɓace sosai. Murmushi ita ma ta yi tare da tashi, ganin Shahid na ƙoƙarin buɗe ido. Ta kalli Malik, gaban Shahid ya zo ya sa hannunsa a kansa. Wani haske ne ke fitowa daga hannun. Tuni Malik ya fara ganin abubuwan da ke tattare da Shahid. Tashi ya yi da sauri, lafiyarsa ƙalau. Yi lafiya, ya ganki, amma na goge, ba zai tuna komai game da abin da ya faru tattare da ke ba. Bacin sanin shi ya tsinto ki, amma komai ya goge, kar ki damu. Kallonsa take saboda yanayin da ta ga ya ɗan shiga. Lafiya ya Malik? Murmushi ya yi, lafiya Shazma. Kar ki damu, yanzu ta yake zan yi in kai shi gidansu. Amma Shazma, ki bar gidansu ki bi ni, za mu samu inda za mu zauna. Kin ji ko? Girgiza kai Shazma ta yi saboda ta riga ta saba da su. Ba ta jin za ta iya rabuwa da su. Nan dai ya yi iya ƙoƙarinsa amma ta ƙi, haka nan ya haƙura. Amma da sharaɗin duk inda take yana tare da ita, don ba zai iya barinta ita kaɗai ba. Masarautar Maitun. Shazma! Ta faɗa da ƙarfi, wanda hakan ya sa fada wata irin girgiza. Duk wanda ke cikin fadar hankalinsa a tashe yake, hatta matsafan da ke nan suna aikinsu. Ranki ya daɗe, na ganta yanzu, ina ƙoƙarin gano inda take sai komi ya rufe. Ɗaya daga cikin matsafan ya yi magana. Tabbas ni ma hakan ne ya kasance. Wani ma ya faɗa, muryoyin matsafan ya gaure fada gaba ɗaya, inda kowa ke cewa ya ganta. Tabbas an yi amfani da tsafi mai ƙarfin gaske wajen ɓoye inda take. Wani irin huci Safwana ta fara tana gurnani. Hakan ya sa duka bokayen suka kama bakinsu. Mama, ina ganin farin ciki ya kamata ki yi, Sahima ta faɗa sadda take shigowa cikin fada. Cike da mamaki kowa ke binta da kallo. Sahima, me ya kawo ki fada yanzu? Ba lokacin wasa ba ne. Ni ko na san yanzu ba lokacin wasa ba ne, don kina nan fada zaune Yanzu haka Malik ma ba a gan shi ba. Nan fada ya ɗauka da surutai, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. An jima da sanin dalilin kimama ke da Shazma. Zan iya rasa Malik, gashi kuma yanzu ya tabbata. Fashewa ta da kuka mai ciwo yayin da Safwana ke kallon 'yar tata cike da tausayi. Ya zama dole ki nemo min Malik duk inda yake ko ki rasa ni. Da gudu Sahima ta bar fada. Tashi Safwana ta yi cikin tsawa ta fara magana. Ya zama dole a samo man su, don abin da ya faru kaina ba zan bari ya samu 'yata ba. Gobir ne tsaye gefen sarauniya Safwana yana tunanin tattaunawarsu da Mahira bayan da boka ya yi aiki kan zuwan Malik inda take, saboda matsalar da aka samu na rashin jin ta kwanaki. Kallon Safwana ya yi wanda ke ta hawa tana sauka. Mai zai hana a sa Mahira ɗakin horo? Ƙila ta fito da su duka, ko ya kika gani? Murmushi gimbiya Safwana ta yi. Me kuke saurare? Ku yi duk yadda Gobir ya ce. Tana fita ta bar fadar, magoya bayanta suka bi ta yayin da fada ta fara watsewa. Dariya Gobir ya yi ya kalli Omid. Maza ka je ka kawo Mahira fada yanzu nan. Omid kallon Gobir yake cike da mamakinsa. Me ka tsaya kallo? Maza ka je kai abin da na saka. Amma me ya? Gobir wucewa ya yi bai saurare shi ba. Hakanan su Omid suka ɗau zuwa kawo Mahira ɓangaren su Shazma. Mu je ko? Malik ya faɗa sadda ya ɗaura Shahid kan kafaɗarsa. Sai a lokacin Shazma ta ƙura wa Malik ido ta yi murmushi. Juyowa yayi yana kallonta. Me ya faru? Bata ba shi amsa ba, sai dai ma ɓallewa da ta yi da dariya tana nuna shi da yatsu. Tunda ba za ki faɗa ba sai ki yi ta yi ai, ya faɗa cikin jin haushi. Kar ka yi fushi yayana, kawai na ga kafi kyau ne a wannan duniyar. Ji ƙafafunka, ji siffarka. Murmushi ya yi. Ni kaina na san na yi kyau, wa ya sani ko na yi 'yan mata a nan. Taɓa baki Shazma ta yi. Sahima kuma ka bar mawa ita. Tuni jiransa ya ɓace jin sunan da ta ambata. Ya rasa ta inda zai ɓullo ma Shazma ya nuna mata irin son da yake yi mata gaba ɗaya. Kwana yake ƙoƙarin yi don gaba ɗaya hankalin shi ya fita. Ina za ka? Nan ne hanyar fa. Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka kai ƙofar gidan mai gari, wanda tuni waɗanda ke ƙoƙarin alwallan mangariba suka zuba masa ido. Da sauri Daɗi ya zo tare su, shi ma Sa'al. Me ya same su? Lafiya? Nan dai suka nuna wa Malik hanya har ɗakin zaure inda ya sauke Shahid. A ina ka gansu? Amsar da su duka suka kasa bayarwa kenan. Da sauri Momi ta shigo, ita da su Inna Woro, jin labarin abin da ya faru, inda Momi ke blaming ɗin Shazma. Ta kafe kan ba haka bane, dole akwai abin da Shazma ta yi mai. Ni ba abin da ne masa. Na'ima, yanzu ba wannan lokacin bane, a je maza a kira mai magani ya duba shi, shine mafita. A'a, ai ba sai an kira ba, a bar shi tukunnan mu gani, Momi ta faɗa tunawa da batun da boka ya mata. Amma ba ki da hankali Na'ima, ya za ki ce a sa ido? Inna Karima ta faɗa cike da tausayi. Taron da Shahid ya yi ya sa mai da hankalinsa kan shi. Me ya faru? Ina ne nan? Me muke a nan? Cike da mamaki kowa ke kallonsa. Momi za ta yi magana, Daɗi ya ce kowa ya je a bar shi ya huta. Sa'al kokin zuwa masallaci ya yi, nan ya yi sallar tare da ɗan uwansa. Malik, me yasa ka goge mashi komai da yawa? Ya kamata ya tuna zuwan mu nan ai, saboda haka ne mafita da samun lafiyarsa, saboda ya ganki a yanayin da bai kamata ba, ya gani kuma ana amfani da shi a kanki, ana kuma tsorata shi a bacci. Kin san jinsin su da namu ba ɗaya bane. Tunanin yadda kwanakin nan yake gudun ta yi, wanda sai yanzu ta san dalilin shi na yin hakan. Mai ya kawo ka nan, Malik? Tashi yayi daga zaman da yake akan dakali ya ce, wannan ki bari sai ga na gaki. To shikenan ya Malik, amma kana nan ko? I kawai ya ce mata. Na san masu saurare za su yi mamakin jin Malik da Shazma suna magana ba tare kuma da waya ba. Hakan na ɗaya daga cikin super power ɗinsu, wanda hakan ya ba su damar yin communicating ba tare da suna ganin juna ba. Sa'al, I do not understand, ya aka yi muka tare a nan? Cike da mamaki Sa'al ke kallon shi. Are you serious? Baka tuna zuwan mu nan ba? Girgiza kai Shahid yayi. Da gaske nake, ban san nan ɗin ba. Me muke a nan? Matsawa kusa da ɗan uwan nashi Sa'al yayi. To me ka tuna kana yi ƙarshe? Sa'al ya tambaye shi.
Na tuna na haɗu da Mairo ta ce min Shazma ba ta da lafiya. Na shiga duba ta amma ban iya tuna komai ba tun shiga ta ɗakin. Mamaki ne sosai ya cika Sa'al. Ina zuwa, ya faɗa. Fita ya je ɗakin kakansu inda ya ji suna fira da dadinsu. Shiga ya kai tsaye tare da sallama. Malam Sa'al ne ya zo hira, ya jikin ɗan uwan naka? Murmushi Sa'al ya yi. Da sauƙi giranfa. Murmushi kakan nasa ya yi. Masha Allah. Nan yake sanar da su da abin da ya faru da ɗan uwan nasa, inda su duka mamaki ya ishe su. I think Shahid yana buƙatar doctor, at least musamman yake damunsa, Sa'al ya faɗa. Girgiza kai kakansu ya yi. Na san wani mai magani, ina ga gobe da safe can za mu kai shi. Shi dai Sa'al bai yadda da wannan ba, amma ba yadda zai yi banda ya sanar da mominsu. Wurin ne gaba ɗaya wani haske ya mamaye shi, sai karkaɗawa bishiyoyin da ke wurin suke. Tashi boka ya yi tsaye tare da yin wata irin dariya.
Koma waye, ina buƙatar kai gaggawar bayyana kanka.
Still shiru, abubuwan sai ƙara ƙaruwa suke, yayin da 'yan aljanun da ke gabansa suka fara ɓacewa. Ɗaya daga cikinsu ne wanda da gani babba ne a cikinsu ya ce,
Kaga abin da nake faɗa maka, taɓo halittun da suka fi ƙarfinmu, ba abin da za mu iya a kai, dole ta kanmu za mu yi.
Kan boka ya ankara, tuni shi kaɗai suka bari tsaye a gun, banda kaɗawa da abubuwan da ke jikinsa ke yi. Wani haske ya gani ya tunkaro shi, take kuma Shazma da Malik suka bayyana a gaban shi. Idanunsa kaf ba alamun wasa a cikinsa. Shazma ko idananta jazir, saɓanin na Malik da suke blue. Banda huci ba abin da Shazma take tana kallon shi.
Kuna tunanin zan ji tsoron ganin ku ne? Idan kuna tunanin hakan, kun yi ƙarya mu zuba.
Dariya Malik ya yi. Kana ganin a matsayin jinin bil'adama za ka iya ja da mu?
Eh mana.
Kar ka ji tsoro, ba faɗa maka zo mu yi da kai ba, amma ina so ka kiyaye shiga hurumina nan gaba, sannan kar ka ƙara shiga hurumin Shahid. In ka yi wasa za ka iya rasa rayuwarka a kansa. Jin abin da Shazma ta faɗa kan Shahid ya sa Malik saurin kallonta. Zuciyarsa ke bugawa, tsoro da fargaba ne duka suka saukar masa.
Na ji, zan kiyaye, in ke ma kika daina shiga nawa hurumin.
Dariya Shazma ta yi. In dai kan 'yan gidansu Shahid ne, ba zan fasa shiga ba. Mu je Malik. Take suka ɓace. Ajiyar zuciya boka ya yi, amma wani abu ne ya tsaya masa a rai. Kallon da Malik ya yi ma Shazma sadda ta nuna damuwarsa akan Shahid. Dariya ya yi. Ta shiga tarkon bil'adama ba tare da ta san me zai jawo mata ba. Malik zai yi min komai ba tare da na yi komai kanta ba. Abin da zan yi ƙalilan ne, ya faɗa tare da yin dariya. Shazma, ba ki ganin kina zaƙewa kan lamarin mutanen nan? Ko kaɗan ya Malik, kawai na ga sun taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako ne kawai. Shiru Malik ya yi, fatansa abin da yake tunani tsakaninta da bil'adama ya zama ba haka ba ne. Zan koma bacci. Nan suka yi sallama, ba ɓata lokaci ta bayyana a bayi. Ɗaukar butar ta yi ta fito, kallon inda rijiyar nan take ta yi, amma ba alamun wannan jinnin. Hakanan ta ajiye butar ta koma ta kwanta. Da safe ne Momi ke jin labarin kai Shahid gun mai magani, amma sam ta ƙi yadda kan sai su koma. Hakanan suka amince nan da kwana 2 za su koma saboda jikin Shahid. Da yake ranar Juma'a ce, Momi ta shirya don zuwa duba 'yan uwanta. Ta ji daɗin ganin su sosai, inda ta roƙi yafiyarsu da alƙawarin za su dinga zumunci. Nan ta ƙara sayininta. A gida kuwa mahaifin Daɗi ya ɗaura mashi aure da Hanne, 'yar ƙanwar shi. Sai a masallaci su Shahid sun yi mamakin jin haka. Ko da Shazma da Inna Wuro suka ji abin bai dame su ba, sai ma murna da suka yi, inda suka shirya saboda sun yi da Sa'al za su haɗu a rafi don yin sallama. Sosai Sa'al ya shiga ran Shazma kwanakin nan. Damuwarta ɗaya da sun koma birni shi kenan zai ci gaba da ƙinta da tsanarta, sai dai sam bata bari Malik ya sani ba. Sun yi da shi za su haɗu a can cikin gari, yana da abubuwan yi. Ko da Momi ta dawo an yi artabu sosai, inda ƙarshe ba yadda za ta yi. Nan Daɗi ya roƙi Inna da ta bashi Inna Wuro ta bi shi can ta yi karatu, tunda har yanzu yarinya ce da zaman jiran da take yi gaba da gabanta. Boka ya saba taɓa bil'adama ya wanye, yau ya taɓo waɗanda suka fi ƙarfinsa.
A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.